Station muka je can za mu gama. A kai.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
A kama baba, kama baba, kama baba tun da ya bar yaron shi ya gudu. Kama baba sosai, kama baba. Mu je station.
Yaron nan ya ja maka dole sai
Dakata hukuma.
Officer, officer, mu je da shi officer.
Ai baba, Yaron nan
Billahi Inna lillahi wa inna ilaihi.
Mu je station, officer.
Wannan yaron ya ja maka tunda dai yanzu dole da kai za mu ci, za mu je duk abin da za a yi za a yi.
A'a, ina mu je station, mu je.
Ku yi haƙuri, Ku yadda zan je in nemo.
A station za mu gama wannan magana. Mu je station kawai.
Sake ka je ka nemo A kan me mun je mu ce ma DPO me.
Mu je station.
A bani alfarma minti 2.
To officer.
Sai dai ka kira shi.
Zan kira gida.
Kira shi, to ka kira.
Gida ne. Yanzu mu je mu ce ma DPO.
Halo? Mama Yara, mama ɗan auta. Wallahi ɗan auta ya gudu. Yanzu haka ina hannun hukuma ne, sun ce ba za su sake ni ba har sai in na nemo ɗan auta. Don Allah idan ya zo gida ki sanar da ni. Za mu zo da hukuma sai mu kama shi.
Alhamdulillah. A tunda mun samu baban shi, mu tafi da baban kawai station. Idan ya zo ya same mu a station. Mu tafi da shi station kawai. Mu je, mu je ku. Ah.
Ba abin da ya jawo wannan abun ta Wannan aihuwa ne ta jawo wannan.
Yanzu dai baba ba wannan bayanin muke. Aka je station baba za mu.
Aihuwa ne ta jawo.
Je dai station.
Aihuwa ne ta jawo. Ai haƙuri. Wannan aihuwa shi ya jawo.
Ba labari akan hanya za a yi ta ba.
Allah shirya.
Ba labari akan hanya.
Aihuwa ne.
Mu je station kawai. Mu je station.
Wannan fa.
Ya ga.
Aikin banza, aikin wofi. Ban samu wuri in zauna. Ba su san ni ba ne. Allah na wuce haka nan. Baban ma sai na je na ɗauko shi a police station ɗin. Bari dai ku gani. Ga wasu awaki. Ga ba kuɗi. Bari in tashi in je ko da na siya ma mama sabulu ta samu.
Ɗan auta rigimamme ne, ɗan auta shi macuci ne, ya hana kowa sukuni. Ɗan auta. Ku tare shi, ku riƙe shi, ku buge shi, haddasa haɗari cikar burin shi, wasu na neman sa masu kashe shi. Ɗan auta, ɗan auta.
Ɗan ma ya biyo ni, Allah kasuwansa zan ci. Kasuwansa zan ci yau. In ma ya biyo ni. Dama ina bin wasu cikon kuɗaɗe na kai wannan. Sai a biya ni sauran, a kuma biya ni na wannan.
Rikicin ɗan auta.
Allah ya kawo mai tsautsayi. Bari ma in fito ka gani.
Ɗan auta annoba ne, ɗan auta rigimamme ne, ɗan auta shi mace.
Talla gafara. Ku ce ba 'ya'yan mai gari ba ko 'ya'yan waye.
Burin shi, wasu na neman sa masu kashe shi. Ɗan auta, ɗan auta, ɗan auta.
Me za ka iya?
Gidan bulan ogana. Sai na gaya wa oga. Ba ɗan auta ba ne ba. Na san gidanku, na san inda kake, sai na gaya wa oganmu.
Wai kamar ni ɗan auta zai gani ya fasa wa kai. Kai! Gagarin nan ma na ji wai ma'aikata sun kama su. Ya zan yi ne ma yanzu?
Wai ka mu bolisa za su kama a can kwari.
Dai gayun nan su zo.
Ƙarya ne wallahi, ai mun yago.
Assalamu alaikum. A kai Allah dai ya biya mai gida. Kai ya sa. Allah dai ya biya. Ai ba za ka kai ya sa Allah ya biya wallahi. Ai ka bari kai wannan ɗan autan sai dai uwarsa ta sake wani in je mun haɗu da shi.
Mai gida. Kai mai gida, mun sha wahala matuƙa.
Allah bar mai gida. Dakata, ku dakata.
Eh mai gida.
Wai na ji wai an kama ku, wai me ya faru ne?
Wallahi mun je gidan su ɗan auta ne, na gaya ma wajen mai ka gane kawai he ga kulawa. Baban su ya zo an kama mutane, wai aka bar ɗan auta ya ruga. An tafi da mu kawai mahaukaci ya zubo da gudu.
Eh mana.
Kawai mu kuma mu ma muka kece ta. A za mu tsaya ne.
Na kai ka yadda ka tsaya ne.
Yawwa.
Kwalawa ne ba. Kwalawa ne ba.
Mai gida, na gaya ma bolisa wannan ne watsa mu.
Shi kuma wannan mahaukaci da ya ratso da gudu da adda, mu ma dai muka wace. To daga nan gurin kawai na gama muka je gida muka yi wanka, muka ga kwara mu zo mu diba ka. Koko mai gida.
Dakata, dakata. Kai ajali.
Eh, mai gida.
Me yake faruwa ne?
Wallahi mun je gidan su yarinyar nan saboda an fasa ma kai. Ka gane? Muka je muna neman ɗan auta. Sai muka je gidan su ɗan auta, mun kira, yana ga ma yarinyar ta ɗebo ruwa, na kifar da ruwan. Gwaska ya ɗauki yarinyar, kuma yarinyar ta fito ya kwaɗa mata mari, ya ce ya ga wanda zai rama mata. Muna cikin wannan hayaniyar ya ga ma'aikata. To ni yanzu kawai iya abin da na sani kenan, na yi wanka kawai na fito na haɗu da su a gida, suka ce man zo mu tafi wajen ka. Na ce Allah bar mai gida.
Jinjina gaskiya ne.
Ku tare shi, ku riƙe shi.
Gaskiya yaya ne?
A normal wallahi, Allah ya biya mai gida, Allah ya biya. Kai ne fatai fatai a shaka ta gefe, kai ne kunu sai ya da. Kai ne dambun karangiya maganin haɗa mamme, kai ne cinye sa yaro ɗauki dan kwaɗe ka yaddan nauyi. Kai ne ko gidan, kai ne bongiri ko gidan mahaukata ka fi kwaɗo.
Yayi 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 yayi.
Na gode, na gode.
Gina gaskiya.
Ai, wai yanzu mai gida babu gurin da za mu ɗan shiga yawo. Mai gida, gari ba ya cuta. A ga yayin ka nan.
Me ya faru ne? A
Faruwa.
Na wuta na tare na hanya bubuga na karɓa mu waya.
Kutumar turin wa ɗan auta. Kai, wallahi sai dai uwarsa ta sake wani. Kai.
To ya yake ciki?
Kai ya sa.
Mai gida, ba da umarni mu je mu Daman muna neman shi, na ga ta haɗo daidai.
Ya za a yi ne mai gida? Ganga kansa. A an gama mai gida, wallahi an gama, an gama, an gama, an gama, an gama.
Ku zo mu zuba ta, ku zo mu zuba ta.
Kawai ku zo mu sata. Kawai ku zo mu sata.
Ɗan auta.
Na tura su bari su je su kawo min kanshi nan gaba gidan.
Auta ne, rikicin ɗan auta ne, ɗan auta, rikicin ɗan auta. Ɗan auta firgitacce.
Ɗan auta ne wannan.
Ɗan auta fitinanne ne, ɗan auta annoba ne, ɗan auta rigimamme ne, ɗan auta shi macuci ne.
Wanda muke nema. Kai.
Ɗan auta. Ku tare shi, ku riƙe shi, ku buge shi, haddasa haɗari cikar burin shi, wasu na neman sa masu kashe shi. Ɗan auta. Ɗan
Yau ɗin nan mai raba inda ɗan auta sai Allah.
Ɗan auta. Rikicin ɗan auta.
To ai gidanku za ne. Ɗan auta ya zo ya fasa wa ogana bulo, oga ya bani jiran bulo ya yi tafiya. To wallahi gidanku za ni sai na sanar. A san da cewa ɗan auta ki kalli yadda ya mun bugu fa. Ba daban ma na haɗu da ke ba, yanzu zuwa ne in sanar a gidanku a san da ɗan auta ya zo ya mun barna. Dan wallahi oga, eh, ɗan auta na gidanku, eh.
Ku shi kenan a duk area ɗin nan ba wanda za ku tashi, duk wanda maybe ma akuya ce ta je ta fasa muku.
Ba wata akuya, ɗan auta ne na ga miki.
Duk wani iskanci a area nan sai ku ce ɗan auta, ɗan auta, ɗan auta. Babu wanda zai yi muku abu a area nan sai ku ce ɗan auta. To ka je gidan namu in ka isa.
Sai na je gidanku. Wayo Allah na, a sai gidan nasu duk mahaukata ne.
Kowane shege, kowane ɗan iska zai ce ɗan auta, ɗan auta, ɗan auta ya mishi kaza, ɗan auta ya mishi kaza. Wallahi na ga wani shegen da zai ƙara ce ɗan auta ya mar kaza, ya mar kaza. Wallahi da wuka almakashi zan ɗauko ina yawo da shi, da wanda ya ce min ɗan auta balli balli zan yi wa mutum. In ya so ma haɗa gun mai gari. Ba abin da ya dama. Inda zan je mana fasa, bari ma in koma gida.
Haddasa haɗari cikar burin shi, wasu na neman sa masu kashe shi. Ɗan auta.